Ikon Allah. To ai yanzu tunda ma abin ya fito ma sai mu daina boya, za mu dinga yi kawai yanzu a koyi. To haka yake. Yau Tijani, Allah ya kara mar yadda, ya haɗu da waɗannan waliyai waɗanda muka ambato muku su. Sannan kuma Allah ya kara mar yadda ya tafi Makka. Ya tafi Makka, a garin Makka a nan ne ya haɗu da wani babban wali, Saidi Ahmad bin Abdullahi Hindi. Babban kudubi ne, amma shi ba su haɗu da Shehu Tijjani ba ido da ido, shi baya fita. Amma ya bar wa Shehu Tijjani wasu ɗansu abubuwa na asrarai, ya bar wasiya, har sai da ta kai na gaya wa Shehu Tijjani, don Allah ba na so ka bar Makka, ka tsaya kai za ka yi mun sallah, zan rasu rana kaza ga watan kaza. Sannan Shehu Tijjani ya wuce Madina, ya haɗu da babban kudubi gausi Saidi Muhammad bin Abdulkarim Sammani Al-Qurashi Al-Madani a Madinatul Munawwara ala sakina Abdul Salatu Azkar Taslim. A nan ne ya karɓi Hizbul Bahar, Hizbul Saifi, Asma'ul Idrisiyya, Musabba'atul Ashri, Salatul Gaibiya da makamantansu. To daga nan Shehu Tijjani ya dawo Misra, ya karɓi ɗariƙan Khalwatiya a hannun Saidi Mahmudul Kurdi. Bayan ya karɓi Qadiriyya, ya karɓi Dawashiya, ya karɓi Wazaniya, ya karɓi Nasiriya, ya karɓi Shazaliya. To daga nan Shehu Tijjani ya tafi Fas. A nan ne bayan ya gama wannan, yana kan hanyar zuwa Fas, akwai wani wuri ana kiran wurin Wajda. A nan ya ga Saidi Al-Harazim mai Jawahirul Ma'ani. Ba su taɓa haɗuwa ba, farkon haɗuwansu kenan. Saidi Al-Harazim yana kasuwanci, ana ciniki, sai ga Maulana zai wuce, yana ganin sa sai ce wane? Sai kawai ya ɗago ya kalli Shehu Tijani, ya kasa amsa, ya yi jigum. Su kuma abokan cinikayya suka ce, malam, an kira ka baka amsa ba, baka je ba, mu baka ci gaba da harka da mu. Sai ce, wannan mutumin da ya kira ni, wallahi ban taɓa ganin shi ba, kuma wannan sunan da ya faɗa cikakken suna na ke. Sai ya ce, ai ba wannan ba ne zai baka ba maki ba. Suka zo, da ya zo sai ya ce, wai ba kai ba ne kai rubiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau shekara kaza kenan, ya gaya maka ba za ka bar duniya ba sai ka hau kujerar da aka tara makaman kudubai guda huɗu a kai? Ya ce, wallahi malam ni ne. Malam, wa yake gaya maka wannan maganganun haka? Wallahi ni ne, amma annabi ya gaya min sunan wani mutum, ya ce ba zan kai makamin ba, dole sai na haɗu da wannan mutum. Sai Shehu ya ce, ka kiyaye sunansa? Ya ce, wallahi na manta, amma da za a tuna min farkon sunan zan karasa ƙarshen.
Yes! Yallahu ta'ala!
Sai ya ce, bai gaya maka sunansa Ahmad Tijani? Sai ce Tijani. Ya yi tsallaka kamar zai taba sama, ya ce, wallahi wallahi malam, haka aka yi. Dan Allah malam, wa ya gaya ma wannan? Ya ce masa, ana Ahmad Tijani.
Radiyallahu ta'ala!
Wannan mutumin da zai ma wannan aikin ba wani ba ne, ni ne. Yaya za a bi mu ko za a ci gaba da hada-hada? Ya ce, ai wannan ai temporary ne, ai dama ko ake nema, ko ake nema dama. Sai Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙan Khalwatiya, dan lokacin ya haɗu da manzo Allah ba ba shi ɗariƙan shi ba, ɗariƙan Khalwatiya yake karanta a lokacin. Sai ya bashi ɗariƙan Khalwatiya, ya ce masa, ilzamil ahda wal mahabbata hatta yatika Allah bil fathi fa innaka tanalu maqaman azima. Sai ya ce, to malam, na lura kai baƙo ne, ina so ka sauka a gidana. Shine ya je farkon zuwan sa Fas, gidan sai Allah Harazim ya sauka, shi ke masa hidima, ke masa komai. To daga nan sai wuce a Tilmisan. A Tilmisan a nan ya haɗa almajirin sai di Muhammad al-Mishri. Daga nan ya wuce Shallala, daga Shallala ya je a Tuwata ko Tuwatul Garbiya, daga Tuwatul Garbiya ya tafi Abi Samgun, daga Abi Samgun sai ya zama kamar mace mai naƙuda. Ka san mace mai naƙuda ba zaman lafiya an ba haihuwa ta yi. To annabi ya kusa zuwa lokaci, zuciyar Shehu Tijjani ta gyaru, ta gyaru, ta zama kamar gwal, ba hasada, ba keta, ba mugunta, ba girman kai, sai san Allah tsantsa da san annabi tsantsa.
Saboda ba abin da take nema illa haɗuwa da Annabi kawai.
Sallallahu
To sai ya kasa zama, ya sake komawa Shallala. To karo na biyu dawowar da zai yi a bisan gun, to a nan ne fa sai walƙiyar Fathul Akbar ta walƙa, sai ga Sayyidul Wujudi.
Alaihi wasallam.
Yana bayyana sai ya ce masa: "Anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, utruk anka jami'il ashyakh, fa ana shaykhuka wa murabbika wa kafiluka, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh at-tariq, fa ana wasitatuka wa mumidduka ala at-tahqiq." Yace masa: "Fatruk anka jami'a ma akhadta min jami'i turuq." Yace masa: "Ilzam hadhihi at-tariqa min ghairi khalwatin ولا اعتزال عن الناس حتى تصل مقامك الذي وئدت به وأنت على حالك من غير ضيق ولا حرج ولا كثرة مجاهدة." To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi dariƙa. Sai Shehu Tijjani ya yi shiru, Annabi ya ce: "Karɓa." Sai ya ce: "To ai ba a gaya mu in na karɓa, wanda duk ya karɓa me zai samu ba? Ka ce Sidi Abdulkadir Jailani wanda ya karɓi ɗariƙarsa zai shiga aljanna, Ahmad Rufa'i wanda ya yi sallah bayansa zai shiga aljanna, Ibrahimu Dasuki wanda ya ci abinci da shi zai shiga aljanna, Ahmad Badawi wanda ya gaisa da shi zai shiga aljanna, Abu Yazid al-Bustami wanda ya san sunansa hakikatan zai shiga aljanna. To kuma ka ce ni kuma na bi su, kuma na yadda na tabbata. Saboda haka ni ina so in an yadda in zabi abin da nake so a sa hannu a buga stamfi sai in karɓa." Sai manzo Allah ya ce: "Ɗana, zaɓa." Sai ya ce: "In kuntu baban li najati kulli asim musrifin ala nafsi ta'allaqa bi fanima, wa illa fa ayyi fadlilli. In ka yadda in zama ƙofa ta sanadin kuɓutar duk wani mai saban Allah, in dai ba matsafi ba ne, mushriki, musulmi mai saban Allah, in ya karɓi wannan ɗariƙar ya bi ni, ranar alkiyama kada mala'iku su tare shi, kada su tare shi." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, sai ya ce: "Anta babul linajati kulli asim musrifin ala nafsi ta'allaka bika, amma ka gaya musu kar su amincewa makarin Allah. Kar mutum haka kawai ya ce wai shi ba zai sallah ba, haka kawai ya je yana aikata abin da ya ga dama, haka kawai je yana furta wasu maganganu da ba su da asali a ɗariƙa. Ka'idar ɗariƙa, an mutum ya samu istiƙama a ciki, to dole ya sha wahala. To ballantana kuma mutum yana neman tsokanan mutane. Ba a taɓa yin wali a cikin ɗariƙa da ya ƙare haka kawai lafiya ba. A ce maka wai yau ba wani makiya ba masu kuma fa ba kiristoci ba, za ka iske kiristoci ma wasu suna son shi. A cikin ɗariƙar ake samun maƙiyan shi wanda suke neman matsayi da kujeru, to su ne za su kullace shi. Duk inda kaga ana kinsa sai kaga su suka kai kiyayya wurin, su za su dinga zuwa su yi ta faɗin maganganu har sai an yadda dole. Haka shi Ibrahim ya ce: وقد ابتلى الله بعض المشايخ وبعض الرؤساء المقدمين بإيمان المكائد وادعاء الدعاوي الكاذبة لإطفاء نور الله، ويأبى الله إلا أن يتم نوره. Yace Allah ya jarabci waɗansu daga cikin shehunan ɗariƙa da waɗansu daga cikin manya-manyan muƙaddamai suna shirya mini makirci. Ai ta mitin, ai ta mitin, zaka ɗauka ci gaban ɗariƙa ake nema, amma ni ake so a karya. Yace amma sun makara, wallahi sai Allah ya cika haskensa. Kuma sai da hakan ya faru. Ramauni wa qad wa ma nalu muradan wa innani umazziqu bil mahi.
رموني وما نالوا مرادا وإنني أمزق بالماء جموع إدائي.
Yes.
سيهزم هذا الجمع حقا وإنهم يولون أدبارا بالتباء ماء، فيخشى على جار الأمين خليله مكائد أبناء لآل بقاء. وقد زخرف الأقوام مكرا بندوة وخاطوا كتابا قد بدا أجاءوا ببدر خيلهم ورجالهم وباءوا بخزي ظاهر ووباء والمانع الماء دوافا ببيته بمكة يوم الفتح والطادهاء والمانع نشر الديانات دائما بكل بلاد الله دون بقاء صلاة وتسليم الإله بقدره وآل وأصحاب وآل ولاء لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، تجاني ولي الله.
Saboda haka duk wanda yake so ya ɗariƙa da gaske, to ya shirya da gaske. Kar ka taɓa yin mamaki don wani yana so ya faɗa da kai. Kar ka taɓa yin mamaki, ka zama a shirye kawai, kuma ka zama ala basirati. Duk ta inda ya bullo ka kalle shi. Kar ka taɓa yin bacci, kar ka taɓa yin bacci. Ka zama kana da idanuwa gaba da baya, har a tafin kafa sai ka zama kana da ido. In dai har ɗariƙa za ka yi ta gaske, ka zama kana da ido a tsakiyar kai. Duk wanda ya taho ta sama ka mai da shi, wanda ya bullo ta ƙasa ka danna shi ya koma ciki. Amma in ba haka ba, in ka ga mutum yana zaune lafiya a ɗariƙa, to cuwa-cuwa kawai ake, ana ɗan haɗa wasu harkoki, yana jan kaya. Amma billahi azim, in Allah ne zalla, za ka yi ta mamakin lafazin da zai dinga fitowa bakin su. Ba sun san ƙarya su, amma za su faɗi wannan, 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 saboda baka cikin ƴan cuwa-cuwa, baka ciki. Shi yasa kullum nake janyo hankalin matasa wanda suke cikin Kaduna, wanda suke cikin Najeriya, da wanda suke cikin Afirka, da duk tijjanawa samari da suke cikin ƙasar duniya baki ɗaya, su dage da himma, su yi karatu, karatu na addini mai zurfi, su yi karatu na zamani mai zurfi, sannan kuma su zama suna da sana'a. Kullum ina ba ku misalai, misalan kuma akan abokin ku wanda yake wannan magana. Ina gaya muku cewa garinmu ɗaya da ku, a garinku muke yin maulidi. Kuna kallon irin maulidin da muke. Kun taba gani mun ɗauki gwangwani ko mun ɗauki wani bokiti mun aje bakin hanya? Kun taba ganin mu a gidan gwamnati? Kun taba ji wani ya ce mun dame shi da kiɗa? Amma waɗanda suke zuwa su yi maulan, su raba biyu, su sa rabi aljihu, su ba annabi rabi, suna yin irin abin da muke. Yanzu ba zawiya muke ginawa? Tun da aka fara ginawa, mun je gidan gwamnati, mun je gidan wani alhaji ko wani yallaɓai? So wannan hanyar nake so ku. Ashe in dai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana ciki, Shehu Tijani yana ciki, annabi yana nan, komai ba wuya zai yi. Wallahi za a yi. Sai dai watakila ko ka ce za a daɗe, amma wallahi za a yi. Ni tun da nake ban taɓa yi ko a mafarki, ban taɓa yin mafarkin na je gidan wani maula ba. Ba wai a farke ba, a mafarki ban taɓa ganin na je na roƙi wani ba. Duk abin da za ka yaushe Ibrahim kana fara zai zo da sifar wani, ba za ka gane ba, sai ya taimake ka, sai ya wuce abin shi. Amma ina gaya muku, kar ku yi ƙarya da sunan annabi, kar ku yi ƙarya da sunan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Yana janyo talauci na har abada. Kuma yana ba ku misali da yawa, nakan ce wallahi idan na ga dama zan kwana 40 ban buɗe ƙofa ta ba. Kuma in na ga dama kullum sai na ci kaza wallahi. Kullum. Kai wallahi idan na ga dama, wallahi kullum sai an yanka rago. Kuma wallahi har a gama kwana 40 in fito, ka bi duk inda zaka je ka ji wa na roƙa. A waɗanda nake ƙauna ni na yi imani da su sosai, na yadda da su 100%, kuma su suke rufa mun asiri. So wannan hanyar nake so matasa su yi. Yasa nake cewa ku daina yawan shiga ƙungiyoyi ƙungiyoyi, ku tsaya wa ɗariƙa kawai da faiza. Wani ƙungiyoyin sha'irai, wani ƙungiyoyin zakirai, wani ƙungiyoyin wane ne wane, ƙungiyoyi ga su nan barkatai.
A ce kuna da ƙungiyoyi da yawa, amma a ce ƙungiyar ku makarantu nawa suka gina? Ba ko ɗaya. Ƙungiyar ku masallatai nawa suka gina? Ba ko ɗaya. Ƙungiyar ku marayu nawa suka taimaka? Ba ko ɗaya. A to wai wasu irin ƙungiyoyi kenan? Ba gara ku tsaya a cikin ɗariƙar ba, ku haɗa kanku, ku taimaki juna, ku taimaki na kusa da ku? Saboda haka mu lura da wannan da kyau. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, mutum ne mai tsantsani, mai taka tsantsan, kuma shi Ibrahim shi da khalifansa. Muna kallon kuma yadda ya tafiyar da lamarinsa. Har wasiƙa ya rubuta, ba wai a kanmu ba, har akan shugabanninmu ma sharifai, ya ce ku zama kuna da sana'ar yi, ko ice ku yi, ko ice ku riƙa yi, ya fi ku riƙa miƙa wa mutane hannunku haka. Wanda yake da damar da zai roƙo dattijo, dattijo ko kuturu ko makaho ko gurgu ko wani nakasashe, amma ba saurayi mai sabon jini ba. Saurayi aibi ne ya miƙa wani hannu, saboda yana da ƙarfin da zai je nemi abin da zai ci. Saboda haka ku dage da karatu, ku dage da sana'a, kuma ku yi ladabi. Shehu Tijjani bai taɓa miƙe ƙafa a gabas ba, bai taɓa miƙe ƙafa a gabas ba, bai taɓa taɓa ruwa bawali yana kallon alƙibla ba, kuma bai taɓa faɗin yasasshen zance yana kallon gabas ba, saboda girmama Ka'aba. Kuma ya ƙarfafa yawan nafulfuli a cikin almajiransa. Har akwai ran da yana faɗin nafulfuli da daddare, wani ya ce, "Wallahi aka kalla ina da nauyin bacci, ni ina so a yi mun afuwa." Ya ce, "To ajiye mana carbin mu ka je, ɗariƙan mu bata dace da kai ba." To amma wai yanzu ne wai za a ce wai ai wai sallar farilla ma wai ba za a yi ba. Yaƙi ake yi ciki da waje. Akwai waɗanda daga waje suke faɗin magana dan ƙiyayya, akwai waɗanda su kuma suna faɗi ne a cikin gida dan hasada, akwai waɗanda su kuma jahilai ne, su suke faɗin magana, su kuma ba su ba san inda ɗariƙar ta dosa ba. Su da suke zaton kamar suna da wata fahimta ko wani ilimi, ba sai sun yi sallah ba, ko ba sai sun yi wazifa ba, ko ba su ko kuma duk abin da suka ga dama za su yi. Wannan baƙin jahilci ne kawai. Allah ya taimake mu. Za mu cika da kasidar Shehu Tijani radiyallahu anhu, sai mu sallah.
مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا.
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 سد شوقي واشتياقي.
مرحبا أهلا وسهلا.
أنا يا شيخي تلاقي.
مرحبا أهلا وسهلا.
فلتطيلي بالتلاقي سرعة بالفراق. مرحبا
أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا.
فلتطيلي بالتلاقي.
مرحبا أهلا وسهلا.
دون تعقيد
الفراق. مرحبا أهلا وسهلا.
ولتطيلي بالمذاق.
جزت شوقا للعشاق. مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا.
إن قلبي
ذو سباق. مرحبا أهلا وسهلا.
في
ميادين اشتياقي. مرحبا أهلا وسهلا.
واتجاهي
قد مراقي كل هب ذي انفساقي. مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا.
فلتطئ لي
بالطلاق. مرحبا أهلا وسهلا.
مسرعا فوق
المراقي. مرحبا أهلا وسهلا.
وارتقائي
كالبراق. مرحبا أهلا وسهلا. راقيا فوق الطباق. مرحبا أهلا وسهلا.
أنت بحرنا،
أنت ساقي، أنت ماهي، أنت راقي. مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا.
أنت فان،
مرحبا أهلا وسهلا. سوف يرضى ذو شقاق. مرحبا أهلا وسهلا.
أنت
أنت باقي. مرحبا أهلا وسهلا. يرضى ذو شقاق. مرحبا أهلا وسهلا. رؤيتكم بالمعاقي سرعة دون افتراق. مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا وسهلا.
إن دمعي
غير راقي. مرحبا أهلا وسهلا. من فراق أو لاقي. مرحبا أهلا وسهلا. اللي داري من وفاقي ازديادي في الرفاق. مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا وسهلا.
فاشتياقي
اشتباكي. مرحبا أهلا وسهلا.
ليتكم
كنتم ملاقي. مرحبا أهلا وسهلا. اكفوا شر نفاقي وحسودي ذو اتساقي. مرحبا أهلا وسهلا. الله مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا وسهلا.
إن قلبي ذو فراقي.
مرحبا أهلا وسهلا. اشتياقي ذو فراقي. مرحبا أهلا وسهلا.
اشتياقي
في تلاقي. مرحبا أهلا وسهلا.
وانفكاكي
عن وثاقي لاتصال واتفاقي. مرحبا الله مرحبا أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا.
مرحبا أهلا وسهلا.
وصلاة
وسلام. مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا
Ci gaba wannan nawaye naka ne?
ثم آل
Nawaye. Okasha. Okasha. Wannan ba wayan ku ba ne?
الله مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا وسهلا.
سادتي فيكم ودادي.
مرحبا أهلا وسهلا.
واتجاهي واعتمادي.
مرحبا أهلا وسهلا.
بامتداء وابتكار واشتياقي
باستداد. مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا أهلا
An taɓa mu wannan. Aka ba ku kuna mantawa da ɗan nan haka, ɗan nan haka duka ba su samu komi ba. Ɗan nan haka duka ba su samu. Malam Umar. Ɗan nan haka.
الله عباد الله، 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 الله عباد الله.
Ayaman
مثل غيلاني. الله الله عباد الله، الله الله عباد الله. بزرع فوق شبوبي وزرع فوق يابوبي، لنا بالختم محبوبي ومثال لأبراني. الله الله عباد الله، الله الله عباد الله. مولانا ومرجانا وموانا ومن أبو العباس مزكانا ومن كل تجاني. الله الله عباد الله، الله الله عباد الله. لمولانا ومرجانا وموانا ومن أبو العباس مزكانا ومن كل تجاني. الله الله عباد الله، الله الله عباد الله. على الأقطاب رجلاه بيان الختم بشراه ومسرى من بزلفاه ومن في شوقه آلي. الله الله عباد الله، ولو أفنيت أزماني لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بين مدح أو أكثر فدرك الوصف لا حد ولا من شاعر أشرب ولو أفنيت أزماني لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فهو بنت أبكار وتبدي أنت أوكار بأسرار وأنوار وأنس فوق أقرار. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على الهدي وأصحابه وآل ثم أحبابه صلاة دام أحبابه وتسليما كسلوان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على الهدي وأصحابه وآل ثم أحبابه صلاة دام أحبابه وتسليم كسلوان. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah. To alhamdulillah, muna maraba da babanmu kuma shugabanmu, ragowar mazan jiya, ɗaya daga cikin shehannanmu kuma iyayenmu, waɗanda shi Ibrahim radiyallahu anhu ya same su a wannan gari namu ko suka same shi a Zaria, sannan suke bin shi Kano su same shi, suke bin shi duk inda ya sauka a Najeriya. Shine babanmu a Sheikh Alhaji Sani Usman hafizahullah wa ra'ahu, da kuma babanmu Alhaji Malam Magaji hafizahullah wa ra'ahu. Muna maraba da dukkan shugabanni da mukaddamai, sai di Malam Ibrahim Barando daga gidan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akwai Saidi Muhammad al-Mustafa wanda yake jika ne na Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fathi. Akwai sarkin samari. Dadi ana cewa sarkin samarin Agege, amma yanzu sarkin samarin Faida, domin aikinsa ya gwada haka, kuma sarkin Shehu Ibrahim. A nan muna tare da su Alhaji Aminu Muhammad da Alhaji Haruna Ciyaman, su muka sani a nan waɗanda suke tsayuwa tsayin daka akan al'amuranmu baki ɗaya. To ga gambansu nan ya zo, shi ne sarkin samari. Duk abin da kuka ga muna yi to yana can, amma yana nan da shi ake yi. Saboda duka baƙi da suka zo domin farin cikin haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, muna murna da zuwansu. Sannan akwai ɗan uwanmu shi ma abokinmu Alhaji Ahmadu Babasko, wanda kullum muna alfahari. Lokacin da aka yi mana wuta shine farkon wanda ya fara kawo mana gudunmawa. An yi wuta yau, washe gari ya zo ya ba mu kuɗi 500,000, kuma yana kuka. Ba ma mantawa da wannan, ko shekara nawa za a yi, wannan abin ya riga ya rubutu ya tabbatu. Sannan kuma abin mamaki, yau sai gashi ya kawo buhun siminti 100. Wanda ke wannan magana ciyaman ne, kai ne ya kamata ka tashi, ga sarki Gabatar da shi kuma a gabatar da duk abubuwan da ya faru a wannan sati. Bismillah.
الرسول صحب التجاني.